To Ismaila, wannan abu ne wanda ya shafe su, kuma shi Ubangiji Subhanahu wata'ala shi yake ba da mulki wanda ya so, ya karɓa daga hannun wanda ya so, ya hana wanda ya so. Da haka su ma sun so kuma Allah bai ba su ba. Ina ganin cewar in dai mutum yana da ilimin addini ya kuma ya san menene Ubangiji, to ba zai ɗau gaba ba, kamar yadda ba mu ɗauke su da gaba ba. Muke kira su zo mu tafi a haɗu a ciyar da matsaya guda ɗaya, a ciyar da jihar Kano gaba. Domin shi dai mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf mutum ne mai hangen nesa, wanda kuma yanzu ya ɗauko talla da kankin kansa cewar Kano ita ce mafita, a taimaki mutan Kano da jihar Kano, a saukar da duk wani abu da zai kawo wa Kano matsala. To shi sa ma Allah ya ba shi ikon fitar da mai girma Murtala Sule Garo a matsayin mataimakinsa, wanda kuma wannan shine mafita ga cimma nasarar jam'iyyarmu. Saboda duk wani maƙiyi, duk wani mahassadi da na cikin gida da na waje, babu wanda hankalinsa ya kwanta zarar ganin cewar an fitar da wannan matsaya. Inda kana nufin maƙiyi ne kai na ɓoye, ka ci amanar mai girma gwamna, ka ci amanar al'ummar jihar Kano, a zo zaɓe ka mana antifati, ko kana ganin cewa mun dawo jam'iyyar APC mu ba naka ba ne, wannan kaga duk ta kau. Murtala shine Gandujiya. Murtala shi yake da mutane a kaf APC jihar Kano. Murtala shi ya riƙe jam'iyyar APC jihar Kano. Kuma yanzu mai girma gwamna ya zo ya karɓa, kuma ya ɗauko mai taimaka masa wanda ya san wannan layin, wanda ya san hanyar, ya iya tuƙa motar Samaila. To menene abin wani batu ma banda dai ku 'yan jarida kuma da tsoro ma da son jin tsurku?
Da akwai waɗanda suka fito ana ganin su jigajigan jam'iyyar APC ne, akwai wanda ma sun yi shugabanci a cikin jam'iyyar, sun fito ƙiri-ƙiri sun nuna ba sa goyon bayan Garo. Me za ka ce akan
maganar wasu shirmamin mutane, wani wanda suka yi wani shugabanci a jam'iyya, shugabancin gani kare?
Bayan waɗannan da akwai wasu waɗanda suke fitattu a jam'iyyar.
Kada ka bar mun magana wannan illiterate ɗin. Ka ji magana, kai shugabancin jam'iyya kana jahili, kai shugabancin jam'iyya shekara 10 kana jaki, kai shugabancin jam'iyya shekara 10 baka san ma, you didn't know what you are doing, baka san ma me kake yi ba.
To a haka jam'iyyar taku ai ta tafi.
Baka iya Baka iya hulɗa da mutane ba, baka da manner of approach, baka san ya za ka yi controlling mutane ba. Ai kai bai kamace ka da harkar siyasa ba, domin ba harkar sarauta ba ce da kawai kowa zai zo shirim ya faɗi. Da abin da ka ce, iza ƙarya kai, iza gaskiya ka faɗa, kowa ya faɗi. Menene freedom of speech da ake faɗa na Turawa? Ina son gaya maka Samaila, harkar siyasa ba harkar sarauta ba ce. Kar ka ƙare min muna magana da kai ma ka ƙara ɗauko min maganar mutanen da ba san me suke magana, wani shugabancin jam'iyya na kare.
Yanzu da akwai waɗanda suke in kuka haɗa kai da su za a ce fitattu ne, suna da ƙarfi a cikin jam'iyyar idan ba mu kalli wancan ɓari ba. Sun kuma fito sun nuna ba sa goyon bayan Murtala ya samu wannan mukami, gashi yanzu kuma an samu.
Duk wanda ma ya fito ya nuna baya goyon bayan Murtala ya samu, yau dai Allah ya ba Murtala.
To ya kake ganin tafiyar za ta kasance?
Kuma Murtala Kuma Murtala Allah ya zaɓa deputy gwamna, kuma tafiya Murtala Garo, Abba Kabir Yusuf mai girma gwamnan Kano, insha Allah 15 rana mun ci zaɓen mu, Abba Garo sun ci zaɓe. Da haka ma duk wani gutsuri tsoma kuma naku na 'yan jarida da kuke yi, duk wannan zance ne na kawai wanda ba za a hana ku ku yi ba, amma kuma kun san gaskiya tunda kuma 'yan jihar Kano.
Ya kake ganin yanayin ci gaban gwamnatin jihar Kano a tafiya tare da Murtala Garo?
Ci gaba ta yi nisan sama da ƙasa, tazararta da maƙiyanta. Gwamnatinmu ta jihar Kano yanzu mun yi nisan sama da ƙasa insha Allahu, domin tafiya da Murtala da Abba tafiya ce ɗoɗar wadda babu gargada babu gada. In Allah ya za mu kai ga nasara. Kuma duk wanda kake magana, duk abin da za ka yi ka je ka yi, kamar yadda kake faɗa wa mutane, kai ma an gaya ma duk abin da za ka yi ka je ka yi. Mu dai ba za mu ambatan ma tsiya da tsiya tsiya ba, domin duk tsiyar yanzu a kanka ta ƙare, duk wani sharri da tuggu ya ƙare a kanka. Yawwa, domin sarautar gidan kuma ba ku.